بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويامرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da azumi yau. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana ba da umarni ga dukkan halitta. Muminai dama ya umarce su da tauhidi, sannan suka yi tauhidi. Sauran waɗanda ba su yi tauhidi ba, su ma duk an umarce su da su bauta wa Allah shi kaɗai, su kaɗaita shi cikin ibada, kuma su yi mishi shi kaɗai ibada. Wala tushriku bihi, kar ku haɗa shi da wani daga cikin halittansa, ku ce shi ma Allah ne, wato ma'abota gumaka, su ma an hana su su bauta ma gunki, su bauta wa Allah shi kaɗai.
وبالوالدين إحسانا.
Kuma duk inda Allah ya ambaci haƙƙinsa kan bayinsa, yana ambaton haƙƙin iyaye, su kuma a kula da su, wato a kyautata musu kyautatawa. Wa bil walidaini ihsana, a kula da iyaye, a kyautata musu kyautatawa da za ta dace da matsayinsu, na cewa su ne sanadiyar zuwanka duniya.
وبذي القربى واليتامى.
Haka kuma wato a kyautata ma dangi makusanta da kuma marayu, su ma duka a yi musu alheri.
والمساكين والجار ذي القربى.
Haka kuma musakai waɗanda ba su da abun hannu, su ma a kyautata musu.
والجار ذي القربى.
Da kuma wato makwabci wanda yake akwai dangantaka na nasaba tsakaninka da shi, makwabcinka makusancinka.
والجار الجنب والصاحب بالجنب.
Da kuma makwabci wanda ba abin da ya haɗa ku na nasaba, wasahibi bil jambi, da kuma mace wanda tana tare da kai. Wasu kuma suka ce ai as-sahib bil jambi banda mata ma, wato kamar wanda abokin zamanka wanda kuna hira kullum tare, da kuma in kuna tafiya tare da shi, za ku je wani tafiya tana haɗa ku, abokin tafiyanka dai, shi ma duka za ka kyautata masa.
وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Da kuma matafiyi wanda guzurin shi ya ƙare ko kuma tafiyan shi ta yi nisa, da ganin shi yana buƙatar taimako, sai ka taimaka masa. Wa ma malakat aymanukum, da kuma bayinku, su ma ku taimaka musu, ku ciyar da su daga abin da kuke ci, ku sa ba su tufafi, sannan kuma kar ku aza musu aikin da ya fi ƙarfinsu. In kun aza musu aikin da ta fi ƙarfinsu, ku taimake su. Wato haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To a nan su makwabta dai su uku ne. Makwabci yana da haƙƙi ɗaya, shi ne wanda aka faɗa, makwabci wanda yake shi makwabci ne.
Wato da wanda yake shi ba musulmi ba, makwabci kuma wanda yake akwai dangantakar nasaba tsakaninka da shi, makwabci musulmi, kaga yana da haƙƙin maƙwabtaka, yana da haƙƙin yan uwantaka na dangi, yana da haƙƙin musulunci. Saboda haka shi yana da haƙƙi uku, shi makwabci wanda yake akwai dangantaka tsakaninka da shi. Musulmi kuma wanda babu dangantaka tsakani yana da haƙƙi biyu, haƙƙin kuma makwabci, wato haƙƙin makwabci da haƙƙin kuma musulmi ɗan uwanka. To sai dai wancan wanda yake shi ba musulmi ba, abin da ya haɗa ku, shi kuma yana da haƙƙin maƙwabtaka kurun, ba shi da haƙƙi na wato abin nan, ba shi da haƙƙi na musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, in ji wani sahabi ya ce, na gan shi yana tsaye da wani mutum ya daɗe, har na ji tausayin annabi, na ji mishi tausayi, yana tsaye yana sauraron wannan mutum, mutumin kuma yana magana, yana magana, yana magana, har na so in zo in ce masa ai haka ya isa, ka wahal da annabi. To amma kuma na ce a'a, tunda na ga annabi ma yana magana da haiba, ni ma na yi haiba na tsaya. To shi ne a daga baya sai ya tambayi annabi da ya tafi bakon, sai tambayi annabi ya ce, ya manzo Allah, wannan wani irin mutum ne ya daɗe da kai haka, kuma na ga kana murmushi, kana farin ciki da maganarsa, kuma kana girmama shi. Ya ce, ka gan shi ne? Ya ce, na gan shi. Ya ce, to ai Jibril ne ya zo yana min wasiki da makwabci. Ya ce yana min wasiki da makwabci, har na zaci zai sa shi gado saboda haƙƙinsa. Saboda haka mutum ya kula da makwabtansa. Kuma manzo Allah cikin wani hadisi ya bayyana daga gefenka na dama da gefenka na hagu duka har gida 40 dukkansu abin nan makwabtanka ne. Saboda haka za ka yi musu gwargwadon abin da za ka iya. Aisha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wani makwabci ne cikin makwabtana zan fara taimaka mishi da abin da na ko abinci ko wani abun nan. Ya ce mata wanda kofansa ya fi kusa ga kofarki shine dai na farko, bayansa kuma duk kowa gwargwadon abin da za ka iya kana musu.
إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah Ubangiji yana ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son, baya taimakon mutumin da yana alfahari, yana ji da kansa, kuma yana alfahari akan mutane, yana fifita kansa akan mutane, mai takabburi, to baya son sa.
الذين يبخلون ويامرون الناس بالبخل.
Alladhina yabkhaluna, waɗanda suna rowa da abin da Allah ya ba su, ba sa sadaka, ba sa kyauta, ba sa yin kyauta, ba sa yin taimako ga mutane. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, kuma suna umarnin mutane da yin rowa.
ويكتمون ما آتاهم الله من فضله.
Kuma suna ɓoye abin da Allah Ubangiji ya yi musu na arziki, suna ɓoyewa saboda kar mutane su yi musu kwaɗayi neman wani abu a wurinsu.
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
To waɗannan mutane halayensu halaye ne irin na kafirai. Mutumin da yana ɓoye arzikinsa, yana nuna shi bashi da shi, baya fidda zakka, kuma baya sadaka, baya kyauta a cikin dukiyarsa, halin shi irin na kafirai. Wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Allah Ubangiji mun tanadar makafirai kuwa azaba mai wulakanci.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر.
To waɗancan dai waɗanda suna hana, wato ba sa taimakon mutane da abin da Allah ya ba su. Waɗannan kuma waɗanda suna ciyarwa amma don idon mutane, don a ce karimai ne, don a ce kaza, suna yin alheri zuwa ƙarshe. Kana da arziki, dole ka yi ciyarwa amma fi sabilillahi, ka nufi Allah da shi, kuma ka bi umarninsa a cikin abin da kake kashewa na wajen neman kuɗi ma ka ji tsoron Allah, wajen aiwatar da shi ma ka ji tsoron Allah. Shine yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi, don idon mutane, wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ba sa imani da Allah, ba sa imani da ranar ƙarshe. To waɗannan lalle su ne abokan shaiɗan. Wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Duk wanda shaiɗan shine zama abokinsa, abokin rayuwarsa da zaman shi, to lalle yana da mummunan aboki.
ماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر مما رزقهم الله.
Wa ma za alaihim, menene ne akan su, me zai faru ne? Law amanu billahi, da sun yi imani da Allah, sun kadaita shi cikin ibadarsu, kuma sun gane shi ne mahalicinsu, shi ne mamallakinsu, shi ne wanda wato ya wajaba a kansu su bauta mishi. Idan sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ranar ƙiyama, sun yarda cewa idan an mutu za a tashi, to me zai faru kenan?
وأنفقوا مما رزقهم الله.
Kuma sun ciyar da abin da Allah arzuta su da shi, wato sun ciyar da mutane, sun yi sadaka, sun fidda zakka, sun yi sadaka, sun taimaki mabukata da sauransu. To idan sun yi wannan, me zai faru kenan?
وكان الله بهم عليما.
Allah ko ya san duk abin da ya ba su, kuma ya san abin da zukatansu sun kunta, wato duk abin da yana cikin zukatansu ya sani, kuma abin da ya ba su ma ya sani, kuma yadda suna tasarrufi a ciki ma duk ya sani. Wato da sun yi haka ya fi musu alheri. Shine amsa. La inna Allah
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Inna Allah la yazlimu mithqala zarra. Allah Ubangiji baya riƙe ko da ƙimar nauyin wato wayan komayya na daga cikin aikin da mutum ya yi, baya ɓoye komai, baya riƙe komai, baya ɓatar da komai. Duk abin da mutum ya yi yana nan a wurinsa a ajiye. Abu Usman Nahdi ya ce na ji labari Abu Hurairata ya gaya mutanen Basra cewa wato mutumin da idan mutum ya aikata hasana ɗaya, lada ɗaya, to Allah zai ninninka masa har zuwa wato dubu, dubu har dubu, ma'ana miliyon, zai ba shi lada, zai ninninka mishi har miliyan guda. To shine wannan magana da ya ji shi yake, ni ko ni ne na mafi kusan almajiri na Abu Hurairata, kuma tun da nike tare da shi shekarun nan duka bai taɓa gaya min wannan magana ba, ta yaya suka ji? Shine ya tara kayansa ya nemi Abu Hurairah, aka ce ya fita Makka ya ji hajji, ya ce to shi ma zai bi shi. Sai ya bi shi har ya je ya sadu da shi. Bayan ya sadu da shi ya ce masa, ya Abu Hurairata, wane yake mini cewa kace idan mutum wato ya idan mutum yana da lada ɗaya a wurin Allah, idan ya aikata lada guda wurin Allah, Allah zai ninninka masa har zuwa alfu alfin, wato har zuwa miliyan guda. Wannan magana kai ne ka faɗa? Ya ce ab, ashe baka sani ba, ai na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba alf alf ba ne, alfai alf ne, 2000 har 2000 sai har so dubu. Saboda haka wato ninkin wannan kenan, ninkin miliyan ɗin da ka faɗa ne. Saboda haka shine abin da ni na faɗa. Yace to wannan Allah ne yana yi wa bawansa. Idan kamar kiyama ta tashi za a zo da mutum, sai Allah ya sa mala'iku su yi kirari cewa gawa ne an zo da shi, ku zo, duk wanda yana da haƙƙi a kansa ya zo ya karɓi haƙƙin shi. To idan sun zo za a duba, in suna da haƙƙi sai a ɗiba daga cikin abin nan ladojin shi a ba su. To in ta ya saura masa lada ɗaya, sai Allah ya ninninka wannan ladar da falalarsa sai sa shi aljanna. To idan kuma mutumin nan ba mutumin kirki ba ne, to idan aka kira mutane sun zo neman haƙƙinsu a gunsa, sai a ɗiba ladojinsa duka a bayar. Idan sun ƙare sai a ce to a ɗauki daga laifuffukansu a lafta masa. Sannan ya ce wa mala'iku, ku tura shi ku ba shi takardan shiga wuta, sai ya je ya shiga wuta. To wannan yana daga cikin hadisai muhimmai, mutum ya kula da abin da zai samu gobe a lahira. Abu ɗaya ga yadda Allah yana taimakonka. Saboda haka kar wato halayen mutum su rinjaye shi ya wuce, wato ɓarnan shi ta wuce haddin da aka nuna cikin wannan hadisi. In lada ɗaya ne ta saura maka ma za ka shiga aljanna. To ai ba abin da ba alherin da ya fi wannan.
وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Wa in taku hasanata, idan abin da ya saura bayan hisabi, wato lada ɗaya ne ma, Allah ya ninninka ta Kuma ya ba da kyautan ladodi daga wurin shi har mutum ya samu lada mai ɗimbin yawa, ya shiga aljanna mai daraja.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد. Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud ya ce muna tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce mini, ka karanta min Qur'ani. Ya ce, ya manzon Allah, an saukar maka, kai ne an saukar maka Qur'ani, kana so ka ji shi daga wajena? Ya ce, eh, ni ina so in ji shi wurin mutane, ka karanta mini. Sai ya fara Suratul Nisa'i, yana karatu har ya zo wannan aya: fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. To yaya lamarin zai kasance idan an tara mutane na farko da na ƙarshe, dukansu suna jiran hisabi, aka buɗe ƙofar shafa'a, kuma an yi shafa'a, kowane annabi in ya zo al'ummarsa za su nemi shaidu a kansu. Shi annabin su ya yi shaida, su ce a su ba za su yarda wani ya yi musu shaida ba. To sai Allah daga baya ce to al'ummar annabi su ba da shaida, don su ne na ƙarshe, su ba da shaida kan abin da waɗancan al'ummu suka yi. Sai su ba da shaida, su barranta da annabin, da su kuma al'ummarsa a kama su. Haka haka har a zo akan al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace idan sun zo a kanku, sai in ce ya Ubangiji, da yake da aka saukar min da wannan aya, nace ya Ubangiji, waɗanda na iske su, na rayu a cikin su, cikin sahabai na, na san su. To amma al'umma ta waɗanda nan gaba ne za su zo, ya zan yi da su? Shi ne yake masa duk za a nuna maka su. Kuma duk ranar Litinin da Juma'a da Alhamis kai, Allah Ubangiji yana nuna wa annabi sallallahu alaihi wasallam aikin al'ummarsa, kuma yana ganin su. Zarar ya gan su gobe a lahira ya san su, su wane da wane. Har iyaye ma ana bashara su da kyawawan ayyukan 'ya'yansu ranar Juma'a, idan wato Juma'a ta zo ana nuna musu. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Saboda haka waɗanda sun halarci annabi da waɗanda ba su halarce shi ba, dukkansu ganinsa gare su da saninsa da su duk ɗaya ne. Ya san su su ma, duk wanda ya gani daga al'ummarsa ne, ya san daga al'ummarsa ne. Alwala shine alama. Alwala, kaga mutum yana yi alwala, to waɗannan alamu na alwala a duniya duk za su zama wato haske a fuskan mutum da hannayensa da kafafunsa. Can lahira sai a gane shi, wannan daga al'ummar annabi Muhammadu ne. Babu wata al'umma da aka bata wato daman su yi alwala, su yi alwala a cikin wannan kuma samu lada a kansa irin al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Ce masa shikenan ka tsaya. Da ya fuskanci, da ya kalli annabi, ya ga hawayensa sun jike fuskansa duka, yana kuka saboda wannan aya. To haka Allah Ubangiji wato yana wa al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam daraja, tunda su ne shaidu akan dukkan al'ummu, kuma za su shaidi, za su yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam shaida. Idan an tambaye su, shin wannan ya zo muku? Sai su ce, manzo Allah Muhammadu dan Abdullahi ya zo mana da littafinka, ya zo mana da saƙonka, ya zo mana da umarninka, ya nuna mana hanyarka, mun yi imani da shi, mun imani da lahira, mun imani. To zuwa ƙarshe dai sai su ba da shaida gaban Allah, sai Allah ya ce to shikenan, na karɓi wato cetonka a game da su. Kuma sai a ce a buɗe ƙofar aljanna. Farkon waɗanda za su shiga aljanna su ne al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wajen halitta su ne na baya, wajen shiga aljanna kuma su ne farko.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Yawma izin, a wancan ranar, ranar ƙiyama, babban lamari. Yawaddu allazina kafaru wa asawur rasula, kafirai waɗanda sun saba wa Allah kuma sun saba ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, za su yi fatan da sun zama ƙasa, da idan sun ga wato dabbobi Sun zama turɓa, sun zama ƙasa. To sai wa yaqulu kafiru ya laitani kuntu turaba. Idan kafiri ya ce ina ma da na, wato a lokacin ranar kiyama da kafirai da suka ga dabbobi duk za a maida su ƙasa, suna ce ina ma mu ma da an maida mu ƙasa mu futa daga wannan tambayoyi da kuma wannan azaban da yana jiran mu.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Lau tasawwa, tusawwa duka ɗaya ne, wato da a ran nan za su yi nadama, za su ce ina ma da mun zama ƙasa kamar yadda waɗannan dabbobi sun zama ƙasa. Wala yaktumuna Allah hadisa, ba za su ɓoye komai ba, domin sun yi ƙoƙari. Idan an tambaya mutane sai su ce ai ba mu yi shirka ba, ba mu taɓa bauta wani ba. Duk dai wannan a matsayi daban-daban a lahira yana faruwa, amma a wancan ranan komai nasu zai ƙare, sai su gwammaci su zama ƙasa maimakon suna zaune mutane.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
Ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata. Giya an yi mata hukunce-hukunce da dama. A cikin Suratul Nahli Allah Ubangiji ya ambace shi sakaran wa rizqan hasana. To a nan kuma Surar Nisa Ubangiji la taqrabu salata wa antum sukara. A can kuma wato a Suratul Baqara ya yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin nas. To a can sai aka kira Sayyidina Umar ibn Khattab an karanta masa wannan aya: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Sai aka karanta masa, ya ce ya Ubangiji, ka bayyana mana bayani mai warkarwa game da giya. Wato ayan bata fito fili take giya haramun ne ba. To daga baya sai Allah ya saukar da wannan aya. Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya kira cin abinci a gidansa, ya kawo wasu Ansar da kuma Muhajirai, aka yi musu abinci, sun ci, suka sha giya. Lokacin giya ba haram ba ne. Suka sha sai suka bugu. Sai aka tashi ana ta alfahari, ana waɗannan su fifita kansu akan waɗannan, waɗannan su fifita kansu akan waɗannan, har lokacin sallah yayi. Aka sa ɗaya yana sallah da su, sai ya ce qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun, izuwa da ƙarshe ya canza sura. Shine aka zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce to sai aka saukar da ayan nan la taqrabu salata wa antum sukara, wato kada ku kusanci sallah lokacin da kuna maye. To a nan wasu hadisai suna ce wanda ya yi sallah da mutane Sayyidina Ali ne, wasu kuma suka ce a'a, ba shi ba ne, Sayyidina Ali ya ruwaito abun ne, ya faru a gabansa ne. To sai aka kira Umar aka karanta masa shi, sai ya ce to Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Sai can Allah ya kira shi, Allah ya saukar da innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri wa saddakum an zikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. To fa hal antum muntahun, sai ya ce intahaina, intahaina. Aka kira shi aka karanta masa, ya ce to ya Ubangiji, yanzu kan mun daina giya, mun daina shanta har abada, duk musulmi ta zama haramun ne gare shi. Sai aka umurci Abu Hurairata da Bilal da wasu daga cikin sahabbai su yi kira a cikin Madina, duk musulmi giya ta zama haramun ne gare shi, kar a shata, kar a shata. Sai aka zubar da ita a hanyoyi da tituna na gari da sauransu dai har aka gama. Wato har yau giya tana haramun ne ga musulmi, saboda ita giya za ta sa mutum ya bi shaidan, za ta sa barna da yawa kansa, kamar da kissoshi da yawa sun zo akan wannan matsala na giya. Allah dai ya kiyashe mu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku yi sallah lokacin da kuna buge, kuma kar ku kusanci inda ma ake yin sallah, shine masallaci, halin kasancewarku a buge, wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, sai lokacin da hankalinku ya zo ku yi sallah. To daga nan ma da yawa daga cikin sahabban Annabi sun bar giya.
Saboda sun ce ai wanda abun da muna bari lokacin sallah ne, lokacin sallah an hana mu shi, an hana mana amfani da shi lokacin sallah, ai hananne ne. Saboda haka sun barta ma gaba ɗaya kafin ma ayan Ma'ida ta sauka. Hatta ta'lamu ma taqulun. Wala junuban, kar kuma ku shiga masallaci halin kasancewarku ba ku da, kuna da janaba, babu ku da tsarki. Illa abiri sabil, sai idan mutum zai fita daga lokacin gidajen sahabai dukansu suna shiga masallaci, sannan yawanci dai Ansar da Muhajirai, in ya fita daga gidansa, ƙofa dama a buɗe cikin masallaci ne, sai ya wuce inda yake so a bayan can, sai ya fita hanya, ya fita titi. To aka ce illa abiri sabili, sai dai masu wucewa, mutum zai wuce, zai iya ya wuce in ba shi da tsarki. Amma wannan duk da ya canza daga baya. Hatta tagtasilu, har sai sun yi wanka. Kar ku zo kusa da masallaci in ba ku da tsarki, kar ku shiga masallaci, kar ku zauna a ciki, sai dai in kuna wucewa.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا.
Hatta har sai kun wanka sannan ku shiga masallaci. Wa in kuntum marda, in kun kasance ba ku da lafiya, ba ku iya yin wanka ko kuma alwala don jikinku ba lafiya, in ruwa mai sanyi zai cuce ku. Au ala safarin, ko kuma ku matafiya ne, kuna wucewa ne. Au ja ahadun minkum min al-gha'it, ko ɗayan ku ya zo daga bayan gida. Au lamastumun nisa, ko kun taɓa mata, taɓawa na shari'a, wato ko kun sadu da su saduwa na irin, wato na yin dangi. Falam tajidu ma, ba ku samu ruwa ba, ko kuma kun samu ruwa amma ba za ku iya ku yi amfani da shi ba, fatayammamu, to ku yi tayammama. Wato sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum, wato ƙasa mai tsarki mai kyau, wato duk dai, duk fuskan ƙasa an ba ku izini ku yi tayammama da shi. Famsahu bi wujuhikum, ku shafi fuskokinku, wa aidikum, da hannayenku har zuwa nan, tun daga nan zuwa nan kuma fuska. Inna Allah kana afuwan ghafura, Allah mai yawan yafewa ga bayinsa kuma mai yawan gafara gare su. To ma'ana dai mutum ba shi da tsarki. To daga baya Annabi sallallahu da ya ga wannan abun sai ya ce duk wani ƙofa wanda zai, duk ɗakin da an buɗe ƙofarsa game da ta masallaci ne, masu shi su shiga sannan su wuce titi, a rufe su, a buɗe ƙofofin ta baya. Shine aka buɗe ƙofofi, kuma wancan wurin na baya ya zama shine titi. Shikenan mutum daga gidan shi ya fita ba zai shiga masallaci. Ya ce illa khawqat Abubakar, sai dai gidan Abubakar a bari kamar gidansa, shi Annabi ma yana fuskantar masallaci, gidan Abubakar shi ma yana fuskantar masallaci. Sai na Ali ko gidan shi yana haɗe da gidan Annabi, saboda haka ƙofarsa dama ita da ƙofar Annabi ɗaya ne, saboda haka shi ba magana kansa. Amma sai na Abubakar ya aka bar ƙofarsa. Wannan Annabi ya faɗa ne a ƙarshen rayuwar shi saboda ya nuna ma mutane Abubakar shine zai zama khalifarsa.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب. Ba ka gani wayannan wasu, wato waɗannan wanda aka ba su rabo daga cikin littafi, Yahudu da Nasara, yashtaruna dalalata, suna sayan wato ɓata, suna sai da ɓata, suna saya ma, wa yuriduna an tadillu sabil, suna gaya muku wasu maganganu saboda ku ɓatar da hanya, wato don su fitar ku daga hanya. Ba ka gani haka suke yi? Suna sayan ɓata da maimakon abubuwan masu kyau. Shaiɗan yana sayar musu da ɓata, sai su saya daga gare shi su karɓa, wato yana ba su shawarar su yi kaza, su yi kaza, munanan abubuwa, kuma suna ƙoƙarin su kawo muku waɗannan abubuwa don kuma ku ɓata ku bar hanya.
والله أعلم بأعدائكم.
To waɗannan maƙiya gare ku ne, Allah ko ya fi sanin maƙiyanku.
وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Allah Ubangiji ya isa shi kaɗai gare ku, wato mataimaki gare ku, kuma shi ya isa mai nasara gare ku. Shi ne mai ƙarfafa ku, shi ne mai baku nasara.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين.
Wato waɗannan maƙiyanku masu sayan ɓata da kuma saida ta ko kuma kawo ta gare ku, su ne Yahudawa. Min allazina hadu, Yahudawa da har Nasara ma, yuharrifuna al-kalima an mawadi, suna caccanza kalmomin Allah daga inda aka ajiye su, suna canza hukuncin ayoyin Attaura daga abin da Allah ya nufa da wani abu daban waɗanda su sun shirya. Wa yaquluna sami'na wa asayna, su ji, su ce mun ji amma mun ƙi, mun ji gaskiyan amma mun ƙi binta. Wasma ghaira musma'in, kai kuma ka ji, kar aje, ka ji amma kar ka ji, ka ji ba ka ji ba. Wa ra'inan, kuma kai kazami ne. Kuma ta suna ga ra'ina shine ka mai da hankali wajen mu, amma su suna da ar'an kuma shine mutumin da kazamin mutum. To suna cewa Annabi sallallahu ra'ina, ar'ana wato ra'inan, wato kai kazami ne.
ليا بألسنتهم وطعنا في الدين.
Karkatarwa ga harsunan su da kuma suka ga addini.
ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم.
Da sun faɗi kalma daidai, wato da sun ce mun ji abin da Allah Ubangiji ya faɗa kuma mun bi shi, wasma, kuma sun ce Annabi ka ji, wanzur, ka dibi, lakana khairan lahum, da ya fi musu alheri. Suna karkatar da magana don ya ba da ma'ana biyu biyu, mai kyau da mara kyau, kuma su nufi mara kyau din da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai da ya fi musu alheri kuma ya fi daidaitawa.
ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Amma ba su samu haka ba saboda Allah ya la'ance su saboda kafircinsu, ba sa imani sai kaɗan.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Ya ayyuhal ladzina utul kitaba, ya ku waɗanda aka ba ku littafi, Yahudu kenan. Aminu bima anzalna musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da abin da muka saukar wanda dama ya dace da abin da yake cikin littattafanku, ku yi imani da shi. Min qabli an natmisa wujuhan, tun ba mu shafe fuskokinku ba, fa naruddaha ala adbariha, mu komar da su baya, maimakon fuska a gaban goshi to a mai da shi baya, bayan mutum. Au nal'anahum, ko kuma mu la'ance su, mu canza halittansu gaba ɗaya, kama la'anna ashabas sabti, kama yadda muka canza halittan waɗanda aka hana musu farauta ranar Asabar. Mun karanta kissan su, ina zato a Suratul Baqara. Kama la'anna ashabas sabti, kamar yadda muka la'anci mutane Asabar, wato mun canza halittansu, za mu canza halittan ko mu canza halittansu kamar yadda muka canza halittan waɗanda aka hana musu farauta a ranar Asabar, su kuma sun karya wannan doka, suna ta farauta ba, wato suna ta kamun kifi a ranar Asabar.
وكان أمر الله مفعولا.
Lamarin Allah kuwa dama abu ne mai aukuwa ne, in Allah ya so abu sai ya auku.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafarta ga mutum, baya gafarta a yi shirka da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To Allah baya gafarta zunubin mushriki, mutumin da ya yi shirka ba za a yafe masa ba. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sauran laifuffuka, ƙananan laifuka ko manyan, duk da waɗanda ba shirka ba, Allah yana iya gafarta su ga bawansa in ya so ya yarda da haka.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Wanda ya ƙudure cewa Allah yana da kini ko yana da biyu, yana da sharik, wato yana da abokin tarayya, to mutumin nan lalle ya yi ƙarya mai jawo masa zunubi masu ɗimbin yawa, masu girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha, ya ce, addawawinu salasa, littattafan da ake rubuta aikin ɗan adam a cikinsu su guda uku ne. Diwanun la yaghfiruhu Allah, littafi ɗaya abin da ya ƙunsa ba a yafe shi, Allah ba ya yafe shi. Wa diwanun la yatrukuhu Allah, diwani kuma littafi ɗaya kuma abin da yake shi Allah ba zai bar shi ba, wato ba zai bari abin da aka rubuta, laifukan da aka rubuta cikin nan ba zai bari ba. Wancan ba zai yafe ba, nan kuma ba zai bari ba. A diwan littafi ɗaya kuma shine abin da ciki, abin da ake ciki Allah ya ce in ya ga dama zai bari, in ya ga dama kuma zai kama mutum a kansa. To na diwanin farko, littafin farko shine shirka. Ma'ana shirka, wanda ya mutu mushriki Allah ba zai gafarta masa ba, wannan dama zai je wuta. Abu na biyu, mutumin da yana da haƙƙin mutane a kansa, ya cuce su, ya zambace su, ya cinye kuɗinsu, ya kashe su, ya yi menene. To mutumin da mutane ne suna bin shi da haƙƙi, to Allah ba zai bar wannan haƙƙi ba, ba zai bari ba, ba wai ba zai yafe ba, zai kama wannan sai ya mayar ma mutanen nan haƙƙin, sai ya ba su haƙƙinsu, sannan ya samu kanshi. Diwani na uku shine abin da yake shi ayyukan ɗan adam tsakanin shi da Ubangiji, ya bar wani farilla, ya bar azumi, ya bar wane ne, ya bar sallah, ya bar, to wannan abin da yake tsakanin shi, shi da ubangijin shi, wannan Allah ya ce shi ya ga dama zai gafarta shi, in ya ga dama kuma ya kama mutum da shi. Wannan babu magana a kansa. Shi ne wato littattafan aikin mutum su uku ne. Mutum ne ya nisanci shirka, shirka Allah ba zai gafarta ba. Sannan kuma mutum ya nisanci zalunci ga mutane, domin abin da ka yi wa mutane na zalunci Allah Ubangiji ba zai bari ba. Sannan sauran abubuwa kuma ka roƙi Allah ya gafarta maka abubuwan da ka yi nashi na tsakaninka da shi. Wannan shi dama yake yana hannun shi ne, ya ga dama zai gafarta shi, in ya ga dama kuma ya kama mutum da shi. To lalle ne Allah Ubangiji bai kama ba shi yafi, domin an tambayi mutum kam ba zai kuɓuta ba, sai dai gara kar a tambaye shi.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم.
Kaga waɗanda suna tsarkake kansu suna ce ai su ‘ya'yan wane, su kaza kaza, su ne nahnu abna'ullahi, mu ‘ya'yan Allah ne, mu ne masoyan Allah, iza ƙarshe da abin da su Yahudawa da Nasara suke faɗa ɗin nan. Kaga waɗanda suna tsarkake kansu, suna dangana kansu daga matsayin da Allah bai ba su ba.
بل الله يزكي من يشاء.
Ai bai kamata mutum ne ya tsarkake kansa ko ya dangana kanshi daga wata martaba ba. Allah ne shi ne wanda zai tsarkake wanda ya so tsarkake tsarkin shi, haka kuma yana ba martaba ga wanda ya so ya ba shi martaba.
ولا يظلمون فتيلا.
Ba a zaluntansu da kamar wato wannan fata na dabini, in an buɗe zaren nan na dabino ba za a zalunce su da shi ba.
انظر كيف يفترون على الله الكذب.
Kaga ƙaryan da suke shiryawa Allah cewa su masu ‘ya'yan Allah ne ko kuma su masoyan Allah ne.
وكفى به إثما مبينا.
Ai wannan zunubi kaɗai ya isa wato muni, ya isa ga mutum, ya isa ya halakar da mutum, balle sauran abubuwan da suke ciki na shirka da sauransu. To a taƙaice dai, wato su Yahudu da Nasara sun ɗauka kansu inda, sun kai kansu inda Allah bai kai su ba. Shine Allah yana nuna musu cewa inda suka kai kansu nan ba su kai ba. Saboda haka su yarda su bayi ne na Allah kuma kamar kowa ne. In sun yi shauta, sun yi abun alheri za a ba su ladan su, in sun yi mummunan abu wato za a kama su. Ko sun yi mummunan abu ne tunda suka karyata dukkan annabawa. Su Yahudu ba su yarda da Isa ba, su Nasara ba su yarda da Isa, ba su yarda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. To saboda haka ba abin da ya saura gare su sai dai in Allah ya yi hukuncinsa daga daban, to mun san. Amma dai mu a shari'a mun san Yahudu da Nasara dukansu kafin Annabi ya bayyana dai dukansu daidai suke. Wato Yahudu dai su ne sun yi saba wa Annabi Isa, sun yi ƙarya akan uwarsa da sauransu, Allah ya kama su ta nan. Amma Nasara ba su da laifi, Kafin annabi ya bayyana. Da ya bayyana sun kafirce, sannan kuma sun shiga su ma layin waɗanda Allah zai kama su, zai hukunta su gobe a lahira da azabarsa. Allah ya kiyashe mu.
Algata malam, wannan dan uwa yana cewa ko akwai abin da yake hani a sunna na yi wa yaro suna kafin kwana 7, ko kuma raɗa suna da yanka ragon suna suna haɗe ne?
To lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni ga wani, yake masa da ya samu ɗa, yake masa kasa sunan ɗanka kaza. Shi kanshi da ya haifi Sayyidina Ibrahim, da safe ya gaya wa sahabai cewa jiya Allah ya bani ɗa kuma na sa masa sunan babana Ibrahim alaihi salam. To wannan kaga ya nuna ambata sunan wanda zaka sa, sunan da zaka sa ɗanka kafin kwana 7 ɗin nan babu laifi. In an yi shi babu laifi, ba wani dalilin da zai hana. Amma dai ilanin cewa officially ga wannan ɗa sunan shi kaza ɗin nan, sai bayan an yanka aƙiƙa ranar 7 ga haihuwa.
To wannan kuma ɗan uwa yana cewa yana da hali mai ɗan ƙunci da kuma yawan fushi. Abu kaɗan abin da zai haɗa shi da mutane saɓani sai ya fushi sosai. To yana so ya san menene iyaka tsakanin fushi da kuma dagewa akan gaskiya, kishi akan gaskiya ga addini. Kuma yana son nasiha yanda malam zai masa nasiha da Allah zai raba shi da yawan fushi.
To lalle yawan fushi kan ba abu ne mai kyau ba. Ba daidai ne mutum ya yi fushi ko kana wa'azi. Ai Ubangiji ya ce, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan." Saboda haka babu wata hujjan da zai sa mutum ya yi fushi akan mutane lokacin da yana kiransu zuwa tafarkin Allah. In ba su yi, ba su bi ba, a'a, Allah ya shirya, akwai mala'ikun da suna rubuta kuma shaidu, kuma Allah kansa shaida. Saboda haka shi bai kai matsayin Ubangiji ba, balle ce zai, don ya gani zai yi fushi. Kar ya yi fushi. Kuma kar ya ƙi mutane saboda ba su bi maganan shi ba. Domin mutane ai sun saba wa Allah. Shi kanshi akwai lokacin da zai samu kanshi ya aikata wani abu wanda yake Allah ya hana, misali, a rayuwan shi. To saboda haka yayi wa kansa, yayi wa mutane uzuri kamar yadda yayi wa kansa uzuri. Kuma saboda haka ya kamata mutum ya kyautata halin shi da mutane, ya yi musu mu'amala mai kyau, kuma ya yi musu fatan alheri. Wato Allah yana gafarta bayinsa duk abin da suka aikata tsakanin dare da rana. Watakila ma wanda ka gan shi ya yi laifi ɗin nan, jiya cikin dare ya yi tuba kuma Allah ya karɓi tubansa. Saboda haka bai kamata kai ka kama mutum da laifin da kai ka gani ba, don kai baka san abin da yake ɓoye ba. Gaibi dai masanin shi sai Allah. Saboda haka in kana yi masa wani abu, ka yi mishi addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata masa. Amma ba wai za ka riƙe shi a zuciya ka yi fushi da shi ba. Sai dai kana so ka tarbiyantar da yaro, to wannan kana iya yi masa fushi, ka nuna masa da kar ya yi, saboda ya bi ka'idan shari'a.
Wannan yana cewa ko akwai falala ta musamman mutum kullum kowane lokaci ya kasance cikin alwala?
Lalle akwai falala sosai, domin alwala abu ne muhimmi kullum ka kasance ta, don an umarce ka da ka ambaci Allah duk inda kake. Alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. To duk lokacin da kake, in kana da alwala, kaga ba wuya ka ambaci Ubangijinka, ka yi mishi zikiri, ka yi mishi tasbihi, ka yi mishi tahmidi a duk inda kake, kana tsaye, kana kwance, kana zaune, duk dai shari'a bata hana ba. Saboda haka lalle riƙe alwala da kula da alwala muhimmi ne, yana daga cikin sifofin mutanen kirki.
To ko yana da alaƙa da hadisin alwudu'u silahun lil mu'min? Ko akwai wannan hadisi?
Hadisin nan da'ifi ne.
To tambaya na ƙarshe, alaga ta malam, ya ce ga inda Ubangiji Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu aminu.
Eh to, ya ayyuhal ladzina amanu aminu, to ai imani ba shi da iyaka. Imani yana da yawa, wato shu'abal iman ɗin nan suna da yawa ai. A'laha la ilaha illallah, adnaha imatatul adha anit tariq. Saboda shu'ab ɗin da yawa, wato imani zai zo da ma'anar imani, zai zo kuma da ma'anar yaƙini, zai zo kuma da ma'anar ikhlasi, zai zo da ma'anar niyyan kirki.
Duk da imani zai zo da waɗannan ma'anoni. To ma'ana, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kyautata imaninku da abin da aka gaya muku cikin littafinku. Saboda haka ya kamata mutum cikin imanin shi ya nemi daraja ta sama na imani ɗin. Amin, amin. Masha Allah.
Masu tambayan suna tambaya na ɗaya, menene dalilin yawancin shake-shake na a kashe aure da yake faruwa a ƙasar nan? Mun riga mun yi bayanin wannan. Na biyu shine sun ce a ƙasar nan da yawa mutane sun ɗauka idan mutum ya saki matarsa sau uku a kalma ɗaya, wato shikan ya zama uku kenan, ba tare da yin la'akari da abin da wasu malamai suka faɗa na cewa uku a kalma ɗaya ɗin nan ɗaya ne. Wasu masu ce ai ba shika ba ma, tunda ya zama bid'a ne. Tambaya ta uku da ta yi maganar ciyarwa ga wanda aka saka, wato wanda tana cikin idda, idda tana yi da watanni ko tana yi da ganin jini ko kuma tana yi da wato tana da ciki, menene abin da yake wajibi a bata? To yau za mu taɓa ɗaya ne cikin waɗannan abubuwa guda uku, tunda batun shika da menene ai mun yi su da. Kun sani a cikin hadisi, waɗannan takardu na yi fotonsu, photostat nasu daga Almuntaka Limajdaddin Ibn Taimiyya, Muntaka Ibn Taimiyya, juzu'i na 2, shafe na 602. A ciki ya yi bayanin wannan magana. Duk rigima dai a kan cewa wani hadisi wanda Tawus shi ruwaito shi. Tawus an Ibn Abbas قال: كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وسنتين من خلافة، سنتين من خلافة عمر ابن الخطاب طلاق الثلاثة واحدة، طلاق الثلاثة واحدة. فقال عمر بن الخطاب: إن الناس قد استعجلوا في أمر كانت لهم فيه أناة، فلو أمضيناه عليهم. فأمضاه عليهم. رواه الإمام أحمد في المسند ومسلم في صحيحه. Wannan hadisi shine abin da suka dogara a kai, suka ce ai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma zamanin Abubakar da kuma shekaru 2 daga cikin zamanin Sayyidina Umar, idan mutum ya saki matansa sau uku a kalma ɗaya, to ai wato ɗaya ne. To amma a nan akwai bayani. Wannan riwaya ta zo ne dungu, akwai inda aka bayyana ta. Har wa yau dai ya koma shi, har wa yau shi Tawus ɗin. وفي رواية عن طاووس أن أبا الصهباء قال لابن عباس: هات من هناتك، هات من هناتك، ألم يكن طلاق الثلاث على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر واحدة؟ فقال: قد كان ذلك. فلما كان في عهد عمر تتابع الناس في الطلاق فأجازه عليهم. رواه مسلم. Har wa yau dai mu bi abun da sannu. Ya ce masa, ka zo min da abin da Allah ya baka na ilimi. Abu Sahba shi ke tambaya Abdullahi ibn Abbas. Ya ce masa, shin shika uku a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan sun zo a kalma ɗaya ba an ɗauke su ɗaya ba ne? Ya ce masa, eh, amma da aka zo zamanin Umar mutane sun yi wasa da abun, sun yawaita abun, saboda haka sai na Umar ya zartas musu duk mutumin da ya saki matansa sau uku to uku ɗin ne ba ɗaya ba. To, wannan riwayoyi guda biyu duk fiha ijmalun, bayanin su ya zo a cikin riwaya ta Muslim ɗin ta uku, inda yake cewa, ama alimta, shi Abu Sahba, Yana cewa Abdullah ibn Abbas: amma alimta anna ar-rajula kana idza tallaqa imra'atahu thalathan qabla an yadkhula biha ja'aluha wahida ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa Abi Bakr wa sadran min imarati Umar. فقال ابن عباس: بلى، كان الرجل إذا طلق امرأته ثلاثا قبل أن يدخل بها جعلوها واحدة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وصدرا من إمارة عمر، فلما رأى الناس قد تتابعوا فيها قال: أجيزوهن عليهم. رواه أبو داود. To riwayar Abu Dawuda wanda tushenta yana Muslim ɗin nan, ita ta fassara abin da ya zo a cikin waɗancan hadisan. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya yi aure amma bai sadu da matar ba, bai sadu da ita namiji da mace ba, sai ya zo ya sake ta uku a kalma ɗaya. To ai za a ce masa ɗaya ne. Menene dalili? Ai ɗayan ta yi ibananta, ina tabinu bil wahida. Saboda haka ba dole ne sai an ce uku ba, ɗayan ma za ta fitar shi daga hukuncinta. In yana so ya zo ya aure ta ba zai yiwu ba, sai dai in ya yi aure sabo. Ko an gane abin da nake nufi? To, a zamanin Sayyidina Umar sai abun ya canza, mutane da suka yawaita, ya ce to, ghairul madkhuli biha hukmuha kal madkhuli biha. Idan dai ka yi kuskure ka sake ta sau uku a kalma ta, to zan sa uku ɗin inda hukuncin siyasa zai zo ya shiga, wato hukuncin khilafa ɗin da Sayyidina Umar ya shiga, cewa to uku ɗin sun zauna uku kenan. Da a zamanin manzo Allah kana iya ɗaure mata aure ka dawo da yanzu ba za ka aure ta ba sai in ta yi aure ta, sai in ta auri wani namiji daban. To, abu na biyu, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai wani mutum ana ce masa Rukana. Ya saki matarsa albatta. Sai zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana kuka. Na saki matata albatta amma ba ina son matana. Yace da me kake nufi? Yace ni dai kalma na faɗa wallahi bani da nufin fiye da ɗaya. Yace wallahi baka da nufin sai ɗaya. Yace wallahi bani da nufin sai ɗaya. Yace da shi kenan. An mayar maka. To saboda haka a lokacin mutane masu gaskiya ne. Idan mutum ya saki matarsa da wata kalma ya zo ya ce wallahi ɗaya nake nufi, manzon Allah sai ya yarda akan ɗaya ne. Amma mutumin da ya saki matansa sau uku, ko manzon Allah ba zai mayar masa ba. Ya saki matarsa da wata kalma na albatta, khaliya, bariya, habluki ala gharibuki, anti haram. Idan ya faɗi waɗannan dukansu uku, uku, uku ne. To amma a zamanin manzon Allah an maida su cikin kinayat. Saboda haka in ya zo ya rantse da sunan Allah ya ce wallahi na nufi ɗaya ne, sai a ce to ɗaya ne. Amma a zamanin Sayyidina Umar abubuwa suka canza, gaskiyan ya zama kaɗan. Mutum ya yi fushi sai abinda sai ya saba ma Allah. In fushin ya wuce kuma ya zo ya yi nadama, ya zo ya ce a ai abinda na bari ɗin ban bari ba. To shine Sayyidina Umar ko baya wasa cikin hukuncin shari'a, sai ya zartas musu wannan hukunci. Wannan shine abin da Ibnu Taymiyya ya tsaya a kai. Ibnu Taymiyya ya ɗauka ai mutumin da ya saki matansa shika uku ɗin nan a bisa hadisin nan na Tawus wanda aka faɗa, hadisin Ibnu Abbas ɗin na Tawus, ya dogara a kansa ne, uku ɗin nan ɗaya ne. Sauran al'umma kuwa duk gaba ɗaya sun saba mishi akan wannan, ba su yarda ba. Ya zo a cikin hadisi, عن يونس بن يزيد قال: سألت ابن شهاب عن رجل جعل أمر امرأته بيد أبيه قبل أن يدخل بها، فقال أبوه: هي طالق ثلاثا، كيف السنة في ذلك؟ فقال: أخبرني محمد بن عبد الرحمن بن ثوبان مولى بني عامر بن لؤي أن محمد بن إياس بن البكير الليثي، وكان أبوه شهد بدرا، أخبره أن أبا هريرة قال: بانت عنه.
Wato wani mutum ne, Ibn Shihab yake cewa wani mutum ya sanya lamarin matan shi a hannun baban shi. Sai baban ya ce na sake ta sau uku. Sai aka ce masa to ya sunna take? Ya ba da amsa cewa Aba Hurairata ya ce ai ta haramta a gare shi, banat minhu fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayra, ba za ta halatta ba sai ta auri wani mutum daban. Wa annahu sa'ala Ibn Abbas an zalika faqala mithla qawli Abi Hurairata. Ibn Abbas mai hadisin nan na Tawus, shi kansa da aka tambaye shi ce ai abin da Abu Hurairata ya faɗa din daidai ne, wanda aka sake ta sau uku a kalma ɗaya sau uku ɗin ne. Wa sa'ala Abdullah bin Amr ibn al-As, ya zo ya tambayi sayyidina Abdullah bin Amr ibn al-As, faqala misla qawlihi ma, ya ce eh wanda ya saki matansa uku to uku ɗin ne. Rawahu Abu Bakr al-Barqani fi kitab al-Mukharraj ala sahihain. Wa an Mujahid qala kuntu inda Ibn Abbas. Mujahid yake na kasance ina tare da Abdullah ibn Abbas, faja'ahu rajul faqala innahu tallaqa imra'atahu thalathan, ya ce masa na saki matata sau uku. Qala fasakata hatta zanantu annahu radduha ilayhi, ya yi shiru har na zaci cewa zai mayar masa, zai maido masa matar. ثم قال ينطلق أحدكم فيركب الحموقة ثم يقول يا ابن عباس يا ابن عباس، وإن الله قال ومن يتق الله يجعل له مخرجا، وإنك لم تتق الله فلم أجد لك مخرجا، عصيت ربك فبانت منك امرأتك، وإن الله قال يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن، أما أنا أكراتون في قبل عدتهن. رواه أبو داود. تو kaga shi Mujahid ya ce ina zaune tare da Abdullahi ibn Abbas, sai wani mutum ya zo ya ce masa na saki matata sau uku. Sai ya yi shiru kamar zai mayar masa, zai maido ta, zai maido matar gare shi. Sai ya ce ɗayanku sai ya tafi ya je ya hau hauka, wato ya hau kan hauka, ya yi haukansa. Sun kana ya zo ya ce Ibnu Abbas, Ibnu Abbas, ka taimake ni. Allah ko ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraj, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita, zai shirya masa mafita cikin kowace masifa. Kai ko baka ji tsoron Allah ba, wa innaka lam tattaqillah, baka ji tsoron Allah ba, falam ajid laka makhrajan, ban samo maka mafita ba, asaita rabbaka, ka saba wa Ubangijinka, fabanat minka imra'atuka, matarka kuma ta haramta daga gare ka, wato ba za ka maido ta ba sai dai in ta yi aure daban. وعن مجاهد عن ابن عباس أنه سئل عن رجل طلق امرأته 100 قال عصيت ربك وفارقت امرأتك لم تتق الله فيجعل لك مخرجا. Wata riwaya kuma wani ya zo ya ce masa na saki matata sau 100. Yace to ai matar ta haramta a gare ka, wato uku kenan, za a ɗibi uku daga cikin 100n, sauran kuma ka yi wasa da su da littafin Allah, matar ba za ka same ta ba sai ta sake yin wani sai ta sake yin aure. Lam tattaqillah fa yaj'al laka makhrajan, baka ji tsoron Allah ba balle Allah ya sanya maka mafita. Wa an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas anna rajulan tallaqa imra'atahu alfan qala yakfika min dhalika thalathun, ai uku sun ishe ka daga wannan, wa tad'u 997, 997 ɗin kuma ka bar su, wato shikenan uku ya sun isa sun raba ka da ita, ba sai ka amfani da dubu ba. To wa'annan hadisai duka kamar yadda dai na faɗa sun zo ne a cikin wannan littafi wanda ake ce masa Al-Muntaqa li Majdaddin Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ɗin nan ba wannan mai fitina ba, Ibn Taymiyya kakansa kenan. Don shi wannan mai fitina da ake masa Ahmad bin Abdul Halim ibn Abil Barakat Ibn Taymiyya, wato Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyya. To saboda haka shi kuma sunan kakansa sai aka bashi. To saboda haka an san ana bambanta tsakanin sahibul mihna mai fitina ko kuma Ibn Taymiyya na sunna. Ibn Taymiyya na sunna da shine wannan kakar mai wannan littafi. Ya ci gaba da bayani yana cewa
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. صلى الله على سيدنا محمد الفاتح.